Yawwa, oga, ya garin ne?
Lafiya kalau.
Ya sigarin wacce kake da ita ne?
Akwai Benson, akwai Aspen, akwai Rothmans, akwai Benson Sweet.
Ok. To a wancan mintin fa?
Eh, gashi nan. Guda nawa?
Eh, dan miƙo min ɗaya miƙo. A ɗayan. Ko ma bashi ma kawai. Ai, ba ka da wacce muke so.
Babu.
Kawai mu ware, mu ware kawai.
Mun kai can za mu duba, ka gane ko?
To shi kenan.
Za mu duba.
Sai mu je.
Boom. Banza ya ja wuna karfofi ba ku san abin da kuke ba.
Kai, gayu, ya kamata fa mu sha sigarin nan fa. Kun gane ko? Kana da lighter ne? Shiro kai, ba lighter? To in ba lighter dai za mu ɗan raba ta, kun gane? Yawwa.
Kai, kai, ina sigarin?
Wow, kai, kun haɗu da wani bi ku buro ba ba ba.
Ka gane? Me to me ma za mu koma yi a shagon wannan mutumin ne ba sigari kawai.
Kyama wannan mutumin ɗan kutumar uba ne fa wallahi.
Ga sigari nan.
Zo mu ware kawai, zo mu ware bashi.
Sai ciwon kafa.
Kai, amma fa na ji daɗi baba.
Oh boy, kana ƙoƙari sosai.
Ko?
Allah. In fact, everything about you, you are trying. Kaga wannan music naka, each time kana yin music kana burge ni.
Allah.
I used to look at it and say, one day you za ka zama babban star. You become a famous star, you understand?
Timo Timo.
Ah, to, idan na samu kuɗi, me, I will produce the song for you.
Ka san, Are you serious? Kar ka damu, ka gane, ka san komai shi a rayuwar nan gradually ne, a hankali ne yake tafiya. Yawancin wayannan manyan stars ɗin da kake gani, mawaƙan nan da suka zama wani abu yau, da haka suke farawa ai. A hankali a hankali har su kai wani stage. So ka kwantar da hankalinka, ni kawai what I believe is determination lead to success.
You have just hit the point.
Uh-huh.
I love determination.
Of course.
Ina so determination sosai. You see, wannan waƙa naka kaga a waya ne na ji shi. I know I'm not too satisfied, ka gani?
Uh-huh.
Idan mun shiga shagona, I will put am for big speaker.
Are you serious? Abi you go produce am?
Jira boom, boom, boom.
Za ka produce ne?
I will. Ah,
Hey. Kai, buɗe mana shago. So ba wani abu. A'a. Me wannan kuma? Me wannan? Waye Mamman na poster a nan wurin haka? Ko dai ka fara siyasa ne baka shaida mun ba?
which kind of wahala be this? Eh?
Gashi dai, ah, ikon Allah. Anya baka da masaniya akan wannan abun?
Naziru, you know me now. Eh? Bana boy make maka komai ai, eh? I don't know this thing. Those people are looking for trouble. Oh. They are looking for trouble.
Go tear am now, tear am. Ka yaga, ka tsaya kana kalle kalle. Ah. Hey.
Which kind of trouble be this? Eh?
These people, these people.
People are just looking for trouble anyhow.
Ai. 'Yan siyasa nan sai a hankali malam. Wallahi tallahi. In ba haka mutum da bai so ku sa mishi wannan abu, za ku zo kuna sa wa mutum poster a jikin kofan shago?
Their wahala too much.
Karan wani bala'i ya taso a zuwa ƙona ma shago a banza?
Ah, ah. They know say I no be Hausa. Hey, Akamu. Hey.
Yeah. This could be it. I think I'm.
Hello, yallaɓai. A'a wallahi kaga na fita na je ƙunshi ne wallahi. Okay. Okay.
Ok, to shikenan, bari idan na dawo zan kira ka. Ok, to shikenan.
Zubi. Zubi.
Na'am.
Wannan ai rainin hankali ne ko?
To, me kuma na yi? Sai a faɗa min laifina.
Yaya ne kike neman ke mai da ni wani fitaccen wani garmasho haka? Wannan ai rainin hankali ne. A gabana za ki kira mutane har ki dinga kiran wani suna wai yallaɓai.
Haba sweetheart, ka zauna mana. Kalli jama'a fa. Kada hankalin mutane yau kan mu mana. Haba sweetheart, ka zauna mana. Haba. Sorry, sorry, ya haƙuri, ya haƙuri.
Me kake kallo na don uwarka?
Abba, sorry, zauna mana. Ya haƙuri, ya haƙuri. Wai me yasa kake haka dan Allah dan Annabi?
To ai ke ce da kai ba na buƙatar wani ɗawa in ba rainin hankali ba. A gabana za ki dinga kiran wayan wani, ki ɗaga wayan wani har kina kiran sa wai da wani yallaɓai.
Wai wannan da kake ma wannan cika kake watsewa. Wai shin ma in tambaye ka, sadakin nawa ka kai gidanmu har da kake min irin wa'annan abubuwan, sai ka gaya mu.
Au, haka kika ce? Haka kika ce ko?
Haka na ce.
To bari in gaya miki da kai duk wani saurayi da yake zuwa gurin ki ko na san shi, idan ba ni kuma sai na dinga bin su ɗaya bayan ɗaya ina illatawa ba ki ce ce gare ki.
A shi sa nake ɓoye maka sunayen samarina saboda haka.
Za ki gani da ɗan halak kika yi, idan ba sai na nuna miki ba shege ne ni. Allah wallahi.
Me za ka nuna mini?
Kowa ya san mu duk garin daɗin kowa ni da ke ya sani ko a zuba.
Wai me yasa kake son ka riƙa takura min rayuwata ne wai? Nawa ka kai kuɗi gidanmu da za ka riƙa takura min rayuwa na kana shiga harka na? Ha?
Ni kike gaya wa irin wannan magana ko Zubi?
To ya za ka riƙa min irin haka?
Ni kike gaya irin wannan magana ko? Ɗan halakka fasa ni da ke mu zuba.
Sai mu bismillah.
Mu zuba ni da ke.
Bismillah.
Ɗan halakka fasa. Zuba ba da yake bace ni ne ko? To za ki san kin yi da ɗan halak. Allah wallahi.
Wai akan me za ka riƙa takura min kana shiga rayuwata?
Ba dai hakin tashi ba Alawiya.
Eh wai Mary har na tashi.
Allah ne ma ya san da ke gama karanta littafin nan.
Eh to antina ne ta ƙwace littafin.
Wace anti? Ba dai Stella ba ko?
Ita.
Ita da Hausan ta bai ishe ta ba ne? Wai me za ta gane a littafin din? Ko ta fara karanta Hausa novel ne?
Ta ce in ina karatun littafi bana mata aiki da wuri.
Me? Littafin da ki gani kamar raina wallahi sai na je na kwashe.
A'a. Mary kar ki je. Ki bari ni zan biya ki littafin ki. Ki yi haƙuri.
Za ki biya ni?
Yanzu ina za ki?
Gida za ni.
To mu je mu je.
Gaskiya wallahi.
Ya haƙuri mu je.
Kai jama'a, yaron nan ya jiƙa mana ruwa wallahi. Kai abokina, dan Allah wani yaro nake nema baka gan shi ba, ɗan ƙarami da laya a wuyansa? Baku gan shi ba ko? To. Abokina, da Allah akwai wani ɗan yaro ƙarami da laya a wuyansa baƙi ɗan fari haka.
Ni jiya ma ni ka tambaya shi sa ban gan shi.
Baka ga ba?
Wallahi ban gan shi. Allah.
Kai. Kai. Bari zan ƙarasa gidan mai unguwan nan da gaggawa wallahi. Kai, kaga ɗan wani yaro ƙarami haka bai ya ɓata? Ɗan yaro ne ƙarami da laya a wuyansa. Eh? Da laya. Baka gan shi ba? To, to.
Hai Sallau! Sallau!
Da Allah baki ga wani ɗan yaro ɗan ƙarami ba da laya a wuyansa? Eh?
Hai Sallau! Sallau!
Wai ina zaka je kake ta sauri haka? Wai wannan ba sallau kowa naka ba ne ne?
Da ni kake ne? Ni ne nan Oga Goje. Wallahi hankalina ne ba a kwance ba. A yamutse nake, gaba ɗaya hankalina ya tashi.
Ƙwarai kuwa, na ga alama don ga kanan kamar an kwato ka daga bakin kura.
Wallahi gaba ɗaya hankalina ya tashi ne, gaba ɗaya ban da nutsuwa a tattare da ni.
To daman ba wani abu ne.
Oga Goje, wallahi ina cikin matsaloli ne. Kaga matsala ta guda uku ce. Babban matsala ta farko, kaga matata ta kama dan hauka irin na mata, ta zo garin nan gaba ɗaya da yaran. Kuma da ta zo da su gabaki ɗaya. Matsala ta biyu, ɗana Iro ya ɓata. Matsala ta uku kuma, ita kanta idan na ga ɗan nawa Iro ma ban san inda zan ɗauke su da ita da su in je in saka su ba. Gaba ɗaya ina cikin tashin hankali, wallahi tallahi.
To wa'incan matsalolin, in dai maganan matsalar gida ne, ka ajiye shi wannan guri guda. An gama da ita, an samu gidanka. Maganan wancan matsalolin kuma ni ban san abin da za yi ba.
An sami gidan ne? Amma na ji sanyi a zuciyata. Yanzu ko kaga gara da aka sami gidan nan. Saboda a sauro take kwana aka rakuɓa ta a gidan ɗantani mai shayi. Har gulma ta fara shiga daga kwana ɗaya kacal. Yanzu me zai hana in bi ka kawai in karɓi mukullin ka nuna min gidan?
Ba da wanka biyun ma ba laifi ba ne, idan ma kuma ka jira ba laifi ba ne, gidan ba ni nisa na gurin kusa da Ɗantani mai shayi, a nan gidan yake.
Ko da yake gara dai in fara ƙarasa gidan mai unguwar, alabashi na zo daga baya.
Me kuma za ka yi gidan mai unguwa?
Ai ci aka yi in na je gidan mai unguwa ƙila a dace a sami yaron a can, saboda ana kai mai yara ɓatattu.
Eh, haka ne fa, amma kuma ko banza za ka ɗanyi wani abu kuɗin tuwon da ya ci, eh mana.
Ina ɗan tuwon da ɗan Iroro ya ci shine sai an biya? Wannan wani irin zalunci ne a binni haka. Ɗan tuwon da Iroro zai watsa a bakinsa ko awaki ba a watsawa ba? Har za a ce sai an biya kuɗi? Nawa ike? Kai, binni binni binni.
To can ta matse maka, idan kana son makullanka ko yaushe ka ga ra'ayi kai niyya, ka same ni a bakin titi majalisa, ka same ni a can.
Kai, in na je wurin Furera.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ranka shi daɗe. Allah ƙara ma lafiya. Allah baka nasara.
Har yanzu kana nan?
Ina nan, ranka shi daɗe.
Ranka shi daɗe, barka dai.
Wannan fa?
Wurin ka ya zo, wai yayi rashin ɗansa.
Eh, wannan zahiri haka yake, ranka shi daɗe. Ni suna na Sallau, kowa naka. Mijin Huraira, baban Iroro da Jimmala. To ranka shi daɗe, ni ɗin ina nan garin wata 3 da suka wuce. To ana nan ana nan sai iyali na suka kawo min ziyara bakatatan ba tare da na sani ba. To bayan sun zo, muna tahowa zan kai su masauki. Muna hanya sai muka haɗu da irin mutanen nan matasa 'yan yawon banga siyasa. Suna mammanna hoto, sai suka fara gudu. To guje-guje nan da suke yi, to a wannan lokacin nan sai kowa ya nashi waje. To daga nan kuma sai na rasa ɗana, ranka shi daɗe.
Allah sarki, Allah ya sa ya huta. Tun lokacin ba a yi masa jana'iza ba kenan, ko baka da likafani ne?
A'a, ba fa rasuwa ya ba, ranka shi daɗe. Ba rasuwa ya ba. Ya ɓata ne yaron.
A'a, ka ce ka yi rashin ɗanka kuma, ka ce ɓata yi. To nan dai ana kawo mana yara.
To.
Amma kuma idan aka zo cigiyarsu, tabbas sai mun tabbatar da cewa ubansu ne, sannan za mu ba da shi. Saboda me? Saboda a cikin yanzu halin da ake ciki na harkar siyasan nan, kada yaron na ya faɗa hannun matsafa.
To Allah ya sa dai ɗan nawa bai faɗa hannunsu ba.
To yanzu dai akwai yara guda uku a wajena.
To.
Zan shiga in fito ma da shi. Da su.
Ubangiji.
Idan Allah ya sa akwai naka a ciki, shikenan sai mu tabbatar da cewa naka ne sai mu baka.
To Allah ya sa Iroro yana cikin su, Allah ya sa yana cikin wannan guda uku. Kai jama'a. A'a. La ilaha illallah. Kai jama'a, da ƙyar na sha ya fi da ƙyar. Ranka shi daɗe, ko bin sa zan yi ciki ne? In shiga ciki wai.
Salamu alaikum.
Amma wa alaikum salam.
Yawwa.
Ranka shi daɗe.
Yawwa.
Ranka shi daɗe. Allah ya taya ma.
Ga su nan, sai ka duba ko za ka ga naka a ciki.
Kai, ranka shi daɗe, ba su a ciki.
Ba su?
Dan ni nawan fari ne. Kaga su kuma waɗannan ɗan titirna na ne.
Haka ne.
Eh.
Haka ne.
Baya ciki, ranka shi daɗe.
Shikenan, ku koma ciki. Ku ci, a zuba muku abinci ku ci.
Kai, na shiga uku na lalace. Wayo Allah, na shiga uku na lalace, na baran kaɗa na banu. Ranka daɗe, baka ga wahalar da na sha ba a garin neman yaron nan. Na sha azaba, na sha wahala, ba kwalabatin da ban tsallaka ba, ba lungu-lungu da ban shiga ba. Ha asarar takalmi na fa nai akan ya neman yaron nan. Kuma yanzu yaron nan in na koma ba tare da an same shi ba, ai na shiga uku da jarabar hurera.
To, yanzu za ka yi tashi, za ka tafi gidan rediyo ka sanan musu.
Kai, kai. Ni da ba kuɗi ne da ni ba, ina ni ina gidan rediyo?
Ba komai, ai ba sai ka ba su wani abu ba. Iyakaci idan ka je ka gaya musu sunan yaron da shekarunsa da irin kalar kayan da yake jikinsa. Ko kwabanka ba za a karɓa ba.
To shi ke ranka shi daɗe, yanzu ya za a yi, ina ne gidan rediyon yake?
Idan kai nan yamma, idan ka karya ta sai ka miƙe sai ka yi yamma.
Eh, haka. To.
Idan kai yamma, duk mutumin da ka haɗu da shi ka yi sallama ku gaisa, sai ka ce ya nuna ma gidan rediyo, zai nuna maka.
To shi ke ranka shi daɗe.
Ko kawai ba za ka ba su ba.
Na gode, na gode, na gode ranka shi daɗe, na gode, na
Wannan gaskiya ne, sai ka hanzarta.
Malalla, Allah ya bayyana.
gode. Ni har na manta inda, ka san a rikice nake, na manta inda yamma take, nan ta yi ne ko nan?
A'a, nan ne yamma.
To nan ne?
Eh, nan ne yamma.
To ranka shi daɗe. Au, na manta takalmina.
Allah ya bayyana.